Yarinyar nan an ɗauke ta shekara 2 ba a ganta ba. Aka zo suka ce sun aurar da ita ga wanda su ba su san ma shi ba, ba su san waye shi ba, kawai an ce an aurar da ita. Auren nan haramtacce ne.
Dala 360, tashar albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, a gurguje kamar yadda kuka ga wa'innan bayan Allah sun yi bayani, mu muna daga cikin wata ƙungiya da ake kira Mujamma'ud Da'awa and Educational Initiative. Ƙungiya ce ta da'awa wacce take ƙoƙarin ilmantar da mutane da kuma karantar da mutane na karkara da na birni da musuluntar da mutane da sauran ayyuka na cigaban al'umma. Wa'innan mutane Allah ya ƙaddara sun zo hannunmu, mun same su akan cewa suna neman a taimaka musu da Allah, akwai ‘yar uwarsu da aka ɗauke kuma su musulmai ne, ita kuma tana cikin musulunci, aka neme ta aka rasa kamar yadda bayani ya gabata daga wajensu, kusan shekara 2 da wani abu ana neman ta ba a ganta ba. Kuma yanzu cikin ikon Allah, Allah ya ƙaddara daga can garin Kibiya aka fara case ɗin a police station, aka yi transfer case ɗin to state CID. Daga state CID aka kuma ba da order daga kotu state high court akan cewa a ajiye yarinyar nan a Hisba. Wannan oda ita ce take zaune da yarinyar nan a Hisba. Yarinyar nan tana zaune a Hisba zuwa wani lokaci mahaifinta da mahaifiyarta da 'yan uwanta suna zuwa suna ganin ta a nan, amma abokanan zaman mu Kiristoci suna zuwa bayan an ma hana su su ganta, tunda babu wani hurumi a tsakaninsu da ita. Yarinyar nan an ɗauke ta shekara 2 ba a ganta ba. Aka zo suka ce sun aurar da ita ga wanda su ba su san ma shi ba, ba su san waye shi ba, kawai an ce an aurar da ita. Auren nan haramtacce ne. Aka kuma ga yarinyar nan, aka kamo ta, aka ɗauko ta, aka kawo ta Hisba a ajiya. Sannan kuma suka sake bibiya, suka biyo, suka je Federal High Court, suka samu wata oda akan cewa suna son wai a ba su yarinyar nan a maida ita wajen mijinta. Bayan su iyayenta ba su san mijin nan ba, ba su san kuma wanda ya aure ta ba ma. Daga ƙarshe dai sace da dama aka yi, kusan za a iya cewa ɗauke ta aka yi, ko a ce ana zargin an ɗauke ta, tunda dai ba su ganta ba tsawon shekara 2. Aka zo aka ce kuma an maida ita wai wajen wannan wanda aka aura mata. So wannan shine abin da ya tayarwa da kowa hankali, su ma iyayen hankalinsu ya tashi da dukkan ƴan uwa musulmi hankali ya tashi akan wannan abin. Shine ake neman dan Allah gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari, a duba bakin abin nan domin a samu a bakin zaren wannan al'amari. Iyayen nan dai ga su nan, yarinyar nan an ɗauke ta jiya a matsayin tana zaune a Hisba, an ce za a kai ta wajen mahaifiyarta. To ga mahaifiyarta ma tare da ita, har yanzu bata san inda ita take ba.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.